Saboda haka wannan wata da ya zo, mun san ana yi a ƙara, kuma in an ƙara kada watan ya fita a rage, a kuma ƙarawa, a kuma ƙarawa, har Allah ya ƙarar da mu muna ƙara ibada da kusanci da manzon Allah. Bai kamata watan ya zo mu tsaya tsayin daka kamar yadda muke gani ba. Wata na kamawa masallaci na cika, ana cewa an yi sallah, inna ka san makarantar bodin an sallami ɗalibai, ba kowa masallaci. Wannan bai kyautu gare mu mu yi haka ba, muka yi haka ba mu gode wa Allah ba. Saboda haka wasa mu bashi. Wata ne da za mu yawaita karanta Alƙur'ani, wata ne da za mu dinga yawaita kuma salati da salami ga annabinmu sallallahu alaihi wasallama. Wata ne da za mu lizumci zikirai daban-daban. Mu 'yan wazifa mu daɗa riƙe wazifa da kyau, lazimi safe da yamma wazifa ba yankewa. Zikirin juma'a mu zo mu ta yi. Wannan lokaci mai albarka ya same mu, kuma gashi mu sha ruwa, azumi ga zikirin juma'a, kai wannan daɗi kan daɗi kenan. Saboda haka 'yan uwa mu tsaya duk nau'o'in ibada mu yi, mu rage bacci, mu yi bururrukanmu na rayuwa na duniya da na lahira, mu farka, mu roƙi Allah zai ba mu ko ya ba mu a wannan watan duk ake bayar da ijaba. Sannan mu tsaya tsayin daka mu sani, mu godiya ga Allah. Yin salatinmu ga manzo Allah godiya ce. Mu girmama iyaye rayayyu, waɗanda suka tafi kuma mu girmama su da addu'a. Kowa ya tsaya tsayin daka, ya tsaya tsayin daka, ya yi ta yi wa iyayensa addu'a. Ubangiji ya saka musu da alkhairi, da iyayen iyaye da sababinsu duka komai da komai ya faru. Ban mancewa yana daga abin da ya sa kullum idan Ramadana ya zo, kullum muna wa malam babba addu'a. Amma idan Ramadana ya zo, sai akwai wani abu da ya samu a jikina, sai in ta tuna malam, ta daɗa yi masa addu'a. Muka tashi sahur, sai na faɗa kan wani ƙyaure a soro, sai ƙyauren ya karce ni, kusa ta fasan gwiwa, jini. Malam babba ya sako da bene, ya gwanke mun, ya sa kwalli, ya ɗaure mun. Gari ya waye, ya ce to ka zub da jini da yawa, ba sai ka yi azumi ba. Aka ce a kai ni asibiti a samu a yi mun allura. Ba na mancewa. To shi wannan taban a gwiwata ta dama, kullum da na duba shi sai na yi wa malam addu'a. Wa musamman in Ramadana ya shigo, to kowa da iyayensa a yi ta tuna su, a yi ta musu addu'a. Kuma karka ce sai sun mutu, da ransu kai ta musu. In sun tafi lahira kuma sai ka tuna wani abin da suka yi maka. Allah ya saka musu da alkhairi.